Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 15. Alhaji Salisu ya yi mamaki, domin kuwa tun ranar da suka yi magana bai ƙara ganinsa ba, yau kwana 5 kenan. Cikin mamaki ya ce, "Solo, ka yi shawara da ɗan uwanka ne? Idan mutum zai shiga addininku sai ya yi shawara da wani ne dama?" Alhaji Salisu ya ce, "A'a, ai ka mallaki hankalin kanka." Babban malamin da ya ɗaura auren shi ne ya baiwa Solo kalmar shahada kuma ya karɓa. Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Shi ma Solo ya maimaita. Sannan malam ya fassara masa cikin Turanci, wato ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ka yarda cewa Annabi Muhammadu manzansa ne kuma bawansa ne. Solo ya ce, "Eh, na shaida." Take kuwa gurin kowa ya ɗau kabbara cikin farin cikin cewar yau addinin Musulunci ya samu ƙaruwa. Nan fa aka tambaye shi wani suna yake so. Babu wata wata ya ce Muhammad. Nan fa al'umma suka ƙara yin kabbara. Bayan an gama komai ne, an yi wankan shiga Musulunci da dai sauran abun da shari'a ta hukunta, sai kuma aka fara sanar masa da komai na cikin addinin. Alhaji Salisu ya ce shi in dai wannan ne zai koya masa komai cikin ƙanƙanin lokaci cikin yardar Allah. Masu masa kyauta na yi, masu masa addu'a na yi. Haka dai ranar Solo wato Muhammad da Alhaji Salisu da iyalan gidan Alhaji Salisu suka kasance cikin farin ciki da walwala, jin cewar ta sanadiyar su addininmu ya samu ƙaruwa. Wanda shi kuwa Daniel ranar Lahadi mai zuwa ne aurensa, kuma bai san bidirin da ake yi ba, ita ma Titi bata sani ba. Haka dai Alhaji Salisu ya dinga sanarwa da Muhammad komai na cikin Musulunci, haɗi da koya masa karatun Alƙur'ani mai girma, da kuma yadda zai yi sallah, da kuma lokutan da sauran abubuwan da ya kamata a ce ya yi kafin sallah, irin su tsarki, alwala, sannan ya sanar masa da abubuwan da addinin Musulunci ya yi hani da su, irin su shan giya, cin mushe, zina, caca, zuwa gidan rawa da dai sauransu. Tabbas addinin Musulunci addinin gaskiya ne, sannan addini ne wanda idan ka riƙe shi kuma ka yi aiki da hukuncin da ke cikinsa, to tabbas za ka zauna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Tabbas Muhammad shi ne ya faɗi haka lokacin da ya kawo ƙarin karatun da Alhaji Salisu ya masa jiya. Kuma daidai ya kawo karatun babu ɓata, sai dai rashin daidaituwar harshe, wanda sai a hankali harshensa zai saba. Yau kwana 2 da musuluntar Solo wato Muhammad, wanda ya yi daidai da ranar bikin Daniel da amaryarsa. An yi aure lafiya kuma an tashi lafiya bayan an yi duk wani abu da za a yi. Har zuwa wannan lokacin Daniel bai yi wa Solo maganar ubangidansa ba, kuma bai ƙara masa maganar buɗe masa shagon ba. Bayan wata 3, eh tabbas Titi da Anti wato matar Daniel har ma da Daniel ɗin sun ga sauyin rayuwar Solo, amma ba su kawo komai ba. Idan za su je coci sai ya ce ba shi da lafiya ko kuma ya bar gidan cikin wayo. Zuwa yanzu ko Muhammad ya fara nisa sosai wajen karatun addini, sannan yana ci gaba da zuwa shagon nasu. Sannan kuma 'yar gidan Alhaji Salisu an sake ta har ta sake yin wani auren, amma babu wanda ya san dalilin sakin nata. Sai dai wani abu da ke faruwa tsakaninsa da matar yayan nasa wanda abun ya fara bashi tsoro. Da sauri Muhammad ya fito daga ɗakinsa, zai fita zuwa masallacin da ke kusa da shagonsu, domin kuwa baya son rasa jam'i. Tun a cikin ɗakinsa ya yi alwala ya nufo waje. Ya zo zai fita ya ci karo da Titi zaune ita da saurayinta, wanda dama ya daɗe yana zuwa gurinta. Sai da ya kai bakin gate, sai kuma ya dawo da baya. Ya ce ya makara, gwara ya yi a gida cikin ɗakinsa. Sai da ya shiga ya yi raka'a biyu, yana zaman tahiya, sai ga anti ta zo kiransa, domin kuwa Daniel ne zaune falon cikin ɓacin rai. Domin yau yake so ya raba Solo da wannan ubangidan nasa, kar ya je ya cutar masa da ɗan uwa. Kuma ya yi alwashin idan ya sake ganinsa da shi, wallahi sai ransa ya yi mugun ɓaci. Sannan za su yi maganar auren Titi da wannan saurayin da yake zuwa gurinta. Kasancewar Titi na waje gurin saurayin nata ne, ya sa Daniel tura anti ta kira masa Solo ɗin. Ai kuwa dama ba sa jituwa, domin ita anti tana son sai sun aikata alfasha tsakaninta da shi, amma ya ƙi bata goyon baya. A cewarsa lokacin da yake da bai yi ba, sai da ya karɓi addinin Musulunci. Ta sha binsa ɗakinsa cikin dare, amma cikin addu'ar da Alhaji Salisu ya koyar da shi wajen tsare kansa daga sharrin mutum da aljan, ya sa bata taɓa samun nasara ba. Yanzu ma duk kuwa da ranar Allah ne, amma tana fatan ko da ɗan wani abu ne ya mata. Babu ko nokin ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ai kuwa tsayawa ta yi cak tana kallonsa, daidai ya ɗago daga zaman tahiya. Ya ce Allahu Akbar. Cikin mamaki da firgici haɗi da faɗuwar gaba, ta buɗe baki za ta yi ihu, domin har ga Allah ta tsorata.
Amma sai wata zuciyar ta raya mata cewar ai wannan babbar dama ce kika samu, domin ta gane Solo musulunta yayi. To bar ta yi amfani da wannan damar, tunda an ce idan suna sallah ai ba sa magana ko cewa komai. Duk da har yanzu a tsorace take, amma ta dage ta shiga cire kayan jikinta, sai da ta yi tsirara a haihuwar uwarta, kafin ta nufi gabansa kan dardumarsa. Shi kuma daidai zai kai sujjada, ai kuwa sai ga ta a gabansa. Yana ɗagowa daga ruku'u, ita kuma tana ƙarasawa gabansa. Kafin ya kai ga yin sujjada, har ta zo gabansa. Hannu ɗaya ya sa ya ture ta sannan ya kai sujjadar. Kallonsa take yi tana so su haɗa ido, amma ko kallon gurin da take baya yi. Da sauri ta kamo hannunsa ta ɗora akan ƙirjinta daidai ya ɗago. Kafin hannunsa ya kai, ya sake fisge hannunsa. Ai kuwa ganin haka ya sa ta rungume shi ta baya tana cewa, "Please Solo, for only today, I really love you." Kafin ta ƙarasa ta ji an banko ƙofar ɗakin an shigo. Daidai shi kuma Solo ya ƙwace jikinsa ya kai raka'ar ƙarshe. Kallon ƙofar ɗakin ta yi cikin tsoro da firgici. Ido biyu suka yi da Titi, wacce ta ƙame a gurin tsabar ruɗewa, domin ita bata ma kula da abin da Solo ke yi ba. Ita dai ganin anti da ta yi tsirara ne ya firgita ta. Kafin anti ta yi magana, Titi ta kurma wani uban ihun da ya sa Daniel shigowa cikin ɗakin. Da sauri ya ture Titi, ya tura idonsa cikin ɗakin daidai lokacin Solo ya sallame sallamar tasa. Idonsa bai fara sauka a ko'ina ba, sai kan Solo da ke zaune akan wata tsohuwar darduma, ga wani farin carbi a gabansa, sannan kuma ga shigar farar jallabiya haɗi da ƙaramin hularta. Kafin ya yi magana idonsa ya ƙara sauka akan matarsa da ke kakkare jikinta cikin tsoro da fargaba. Da sauri ya yi kan Solo ya fara dukansa, yana cewa, "Solomon, what are you doing?" Ita ma Titi sai kuka take yi tana tsalle da ihu, yayin da anti ta fara magana cikin kuka. "Tabbas doka ne, doka ne ga duk sojan da ya daki matarsa." Amma jin maganar da anti take yi ne ya sa ran Daniel ƙara ɓaci, domin a yanayin maganar tana nuna cewar Solo ne ya neme ta. Shi kuwa zuciyarsa ce ta raya masa cewar ai sun aikata. Ai kuwa a take allurar tasu ta sojoji ta motsa. Kafin ka ce me ya kamo anti cikin fitar hayyaci ya fara dukanta ita da Solo, wanda shi tuntuni ya suma domin kuwa ya daku. Tabbas Daniel ya manta da cewar baban anti fa soja ne, kuma ogansa ne a gurin aiki, domin kuwa ya fi shi matsayi. Sai da ya tabbatar da cewa dukkansu sun jigata, kafin ya ƙyale su ya kamo hannun Titi suka bar ɗakin. Waya ya ɗauka ya kira abokinsa daga cikin sojoji a kan su zo gidansa. Bayan sun zo ne ya sa aka tafi da Solo, wanda ko farfadowa bai yi ba. Bayan ya sanar musu da cewar ya kama shi da matarsa ne. Ita kuma anti, mahaifinta ya kira, ya sanar masa da komai akan ya kama ta da ƙaninsa, kuma zuciya ta sa ya dake su. Kwana 5 da abun Solo ya farka, kasancewar an kai shi asibiti. Ita kuwa anti dama babanta ba a Benue yake aiki ba. Jin haka yasa aka zo aka tafi da ita, domin kuwa ya san halin ‘yar tasa. Hakan ne ma yasa bai bari kowa ya ji zancen ba. Cikin kwana na 6, Daniel ya zo asibiti ya sa aka bashi Solo ɗin. Bayan sun zo gida ne, ya kama wuyar rigarsa cikin ɓacin rai. Ya ce, "Solo, karka ce min wannan mutumin ne ya sa ka kwanta da matata. Karka ce min shi ne ya sa ka koma yin sallah." Ya faɗi maganar cikin ihu, wanda ya sa Solo fashewa da kuka ya kasa magana. Daniel ya girgiza kai, ya ci gaba da cewar, "Ka manta wasiyar mama kafin ta mutu? Shin ka manta da cewar suna kashe mutane? Shin ka manta da cewar su ne suka kashe Daddy? Ka faɗa min, da gaske ka koma addinin su?" Cikin kuka Solo ya ɗaga kai alamar eh. Lokaci ɗaya Daniel ya dinga sakin hannunsa daga wuyansa yana ja baya a hankali. Sai da ya yi nisa kafin ya ce, "Solo, ka haɗa kayanka ka bar min gida, idan ba haka ba wallahi sai na kashe ka." Ya faɗa yana nuna masa hanyar waje. Solo ya buɗe baki zai yi magana, ya sake cewa, "Get out!" Da ƙyar Solo ya ce, "Please Daniel, ka tsaya ka saurarin." Cikin sauri Daniel ya fito waje, riƙe da wuƙa a hannu, ya nufo gurin da yake cikin rufewar ido. Ai kuwa Solo ya yi waje da gudu babu ko takalmi. Titi kuwa mai za ta yi banda kuka, domin ta fi son Solo fiye da Daniel. Amma ita ma jin cewar ya koma wani addinin ne, ya sa ta ji ya fita mata a rai. Waje ya fita yana kuka, yana kiran sunan Titi da Daniel. Yana so su saurare shi, amma sun ƙi ba shi dama. Rabonsa da zuwa shago har ya manta, hakan ne yasa ya tashi ya nufi shagon nasu. Tsab ya tsara wa ogan nasa komai, bai ɓoye masa ba. Alhaji Salisu ya bashi haƙuri, kuma ya ce masa insha Allahu zai taya shi domin shawo kan yayan nasa. Kar ya damu, yanzu yana cikin fushi ne. Shi dai Solo kawai yana jinsa ne. A nan ne Alhaji Salisu ya sake sanarwa da Solo, wato Muhammad, cewar an sake sakin Aisha 'yar gidansa. Cikin mamaki Solo ya ce, "Wai shi sakin nan babu wahala ne?" Alhaji Salisu ya ce, "Ai ba daga mazan ba ne, daga ita ne." Muhammad ya ce, "To, me take musu?" "Babu komai, Allah ya kawo mata daidai ita. Muhammad bai ƙara cewa komai ba sai amin. Bayan wasu lokuta, Alhaji Salisu da Muhammad sun je gidan Daniel har sau uku, amma ya musu korar kare. A zuwa na ukun ma sai da ya daki Muhammad. Ganin hakan ne yasa Alhaji Salisu ya ce masa ya sake rabuwa da shi har na tsawon wani lokaci. Ɓangaren Daniel kuwa ya cire Solo daga cikin danginsa, sannan ya ƙara yin wani auren, ya samu wata 'yar gidan fasto ya aura mai suna Eliza. Titi ma ta yi aure da wannan saurayin nata, kuma duk auren ba su gayyaci Muhammad ba, amma sai da ya je. A auren Titi sai da ya san yadda ya yi suka haɗu da ita, amma cikin mamaki ta zazzage shi, ta ce ita bata san shi ba, kuma ya san duk Daniel ne zai zuga ta. Ya yi kuka har ya gode wa Allah. Akwai ranar da Daniel ya je har ƙauyensu ya ɗauko kawunsu, shi ma ya ci mutuncin Muhammad. Sannan ya ce babu su babu shi, sun barwa masu yin sallah shi. Ana cikin haka Daniel ya tattara shi da matarsa, wacce yanzu ita ce take sake shiga tsakaninsu da ɗan uwan nasa. Domin idan Muhammad ya zo gidan lokacin da Daniel baya nan, sai ta ci masa mutunci sosai. Suka tattara suka bar cikin garin Bokon, suka koma cikin Benue Makurdi. Sannan ga kuma ƙarin girma da Daniel ɗin ya samu daga gurin aikin nasu. Yayin da Daniel har yanzu abun da Salo da matarsa wato Anti suka yi yake tsaya masa a rai. Bayan wasu lokuta, Alhaji Salisu da Muhammad aminci ya ƙara ƙarfi sosai. Yayin da yanzu haka Alhaji Salisu ya aura wa Muhammad ‘yarsa wato Aisha. Cikin yardar Allah komai ke tafiya daidai da yadda Allah ya tsara musu. Lokacin da dangin matar Alhaji Salisu suka ji cewar zai baiwa tubabbe auren Aisha, sai da kowa ya ce bai yarda ba. Amma abin da Alhaji Salisu ya faɗa musu game da ‘yar tasa ne, ya sa kowa ya ja baki ya tsit. Bayan ɗaura auren sai da Alhaji Salisu da Aisha da Muhammad suka tattara suka je Makurdi domin nuna wa Daniel matar ɗansa, amma ya ƙara cin mutuncinsu har da tsarabar duka, domin wannan lokacin ana bashi masu gadinsa domin ya ƙara samun girma sosai. A lokacin ne Eliza ta kama gashin kan Aisha tana ja domin cin mutunci. Haka dai suka kore su, korar kare, korar wulaƙanci. Hatta gidan Titi, ita ma ta nuna cewa ta manta da shi. A nan ne ma yake samun labarin Titi ta haihu, ta samu ɗa namiji. Muhammad ya yi kuka sosai, domin kuwa yanzu haka ya yi saukar Alƙur'ani mai girma, kuma ya san littattafan addini da dama. Ya san cewa addinin Musulunci bai yarda da ƙin zumunci ba, ko da kuwa ‘yan uwan naka ba addinin ku ɗaya ba. Sannan bai yarda da cin mutuncin kowa ba, sannan bai ce kai ma ka bari a ci naka mutuncin ba. Hakan ne yasa bai watsar da ‘yan uwan nasa ba, duk da su ɗin ba sa ƙaunarsa. Zuwa yanzu Muhammad arzikinsa sai ƙaruwa yake yi, domin kuwa yanzu komai na Alhaji Salisu yana hannunsa. Ya mallaki abubuwa da dama, hakan ne yasa ya je ƙauyensu ya yi musu alheri sosai, duk da kuwa sun ce ba sa ƙaunarsa, amma hakan bai sa sun ƙi karɓa ba. Ga kuma ya samu mata mai sonsa da gaskiya, wacce ita ma take taya shi akan shiryawa da ɗan uwan nasa. Daniel da matarsa Eliza sun ce idan Muhammad ya sake zuwar masa gida, wallahi sai sun kashe shi, domin sun ji haushin abin da ya musu. Lokacin da suke ce masa Solomon, sai ya ce yanzu na bar Solomon, na koma Muhammad. Ai tun kafin ya ƙarasa, shi ne suka fara zaginsa da cin mutuncinsa, sannan suka yi wannan inkirarin. Kwanan su 5 da dawowa, suka tattara suka je ƙasa mai tsarki domin bautar Allah. Yayin da Muhammad bai manta da ‘yan uwan nasa ba wajen yin addu'a, sannan bai manta da Alhaji Salisu ba wajen masa addu'a domin kuwa ya masa komai a rayuwa. Bayan sun dawo gida Naija ne, Muhammad da Aisha suka koma Katangu, wato ƙauyensu, yayin da su ma Alhaji Salisu da matarsa suka je ƙauyensu cikin garin Kano, domin dama asalinsa ɗan can ne, shi da matarsa. A hanyar su ta tafiya ne suka kunna wa'azin Malam Sheikh Kabiru Kabuga, wanda ya yi akan riƙon amana da muhimmancinta. Aisha ta ce wallahi ina son wa'azin bawan Allah nan, ni ma ina son sa sosai, kuma insha Allah idan kika haihu shine zai zo garin nan domin ya mana wa'azi. Ita ma ta ce wow, ai kuwa da ka burge ni sosai. Suna cikin hakan ne wayar Muhammad ta ɗau ƙara. Yana dubawa ya ga numbar Daɗi, wato Alhaji Salisu. Da murmushi ya ɗaga yana cewa Aisha, kin ga su Daɗi sun riga mu ƙarasawa. Kai ne Muhammad? Yar wata murya ta fito daga cikin wayar, wacce ba ta Daɗi ba ce. Eh, eh, ni ne, ya faɗa cikin rawar murya. To ga mota ta yi hatsari, mutum biyu ne a ciki, kuma da alamar rai ya yi halinsa, saboda haka yanzu ku zo, ya isa, ya faɗa yana tambayarsa a ina suka yi hatsarin. Aisha da ke kusa da shi sai tambayarsa take yi lafiya kuwa? Take sanar mata da komai. Ai kuwa ta rafka wani uban ihu kafin ta sume a gurin ko motsi ba ta yi. Kamar da wasa, haka Alhaji Salisu da matarsa rai ya yi halinsa. Mutuwar da ta girgiza Muhammad da Aisha kenan. Sai da aka sha fama kafin Aisha ta farka. Ta yi kuka har sai da ta fita a hayyacinta. Tun daga lokacin komai ya dawo hannunta, dama kuma su ba 'yan Benue ba ne, sannan kuma ita kaɗai ce a gurin babanta. Haka har komai ya wuce suka ci gaba da zamansu a gidan da suke ciki. Cikin tsokana da angon nata ya saba mata ne, yake ce mata Hajiya Babba, domin kuwa yanzu ta zama Hajiya Babba saboda dukiyar da ta mallaka. Ita ma dai da ba ta son sunan, har ta fara ƙaunar sunan sosai. Shekarun Alhaji Salisu 2 da rasuwa ne, Aisha ta haifi ɗanta namiji, wanda ya ci sunan mahaifinta wato Salisu. Daga nan ne Muhammad ya ce su tattara su koma cikin Makurdi. Ai kuwa haka aka yi, suka tattara suka koma gidansu da suka siya a cikin gari. Bayan suna da kwana 4, suka shirya domin komawa gidan Daniel gaisuwa, wanda shi ma yanzu haka ya sake samun wani girma. A wannan zuwan ne fa ba su samu Daniel ba sai matarsa Eliza. Ai kuwa take ta hau Aisha da duka har sai da ta kasa tashi, duk da cikin da ke jikin Eliza ɗin. Shi kuma Muhammad yana tsoron kar ya taɓa ta a samu wata matsalar. Amma ganin tana neman kashe masa mata ne, ya sa ya fusgo ta, ai kuwa ta faɗi akan kujerar da ke cikin ɗakin. Take jini ya hau zuba. Ganin haka ya sa ya ɗauki matarsa sai gida. Washe gari da sassafe ko karyawa ba su yi ba, domin kuwa jikin Aisha da baya mata daɗi, duk da sun je asibiti jiya, kuma a jiyan ta farka shine aka sallame su. Bataliyan sojoji ne mota har huɗu suka shigo unguwar tasu. Ai kuwa babu wata wata suka kama Muhammad suka tafi da shi. Sai da ya wata 4 babu wanda ya san inda yake kafin suka sako shi. Shi kaɗai ya san abin da ya gani a gurin da suka kai shi. Bayan shekaru da dama, lokacin Muhammad ya ƙara samun aihuwa, ita kuma ya saka mata sunan maman Aisha, amma suna ce mata Latifa. Yayin da ita kuma Eliza sai da ta yi shekara 6 da haihuwa kafin ta ƙara samun cikin ‘ya mace. Yanzu dai ita ma yaranta biyu, Samuel da mai sunan mamarsu wato Sarha. Ita kuwa Titi yaranta huɗu, uku maza, ɗaya mace. Amma duk sun koma ga Allah, sai ɗan autanta shine Usha, wanda shine sa'an Samuel. Har wannan lokacin Muhammad bai daina neman yafiyar ɗan uwan nasa ba, yayin da shi kuma ya yanke shawarar kashe shi. Kafin wannan lokacin ma an sha rikici sosai da Aisha da Eliza, yayin da kowa ya san yaran kowa, amma babu wanda ya taɓa faɗa wa yaransa dangantakar da ke tsakaninsu. Sun yi iyaka da juna akan kowa ya je ya yi addininsa, kuma kowa ya ce ya yarda. Ganin yadda Muhammad ya kwaso wasu daga cikin 'yan uwansu na ƙauyen Katungu ne, sai musuluntar da su yake yi, shi ne ya sa ran Daniel ɓaci ya ce sai ya kashe shi. Domin kuwa aƙalla mutane sama da 10 sun musulunta, kuma a hakan ma suna ƙara musulunta. Ranar wata Juma'a, tafe yake shi da yaronsa Salis a cikin motarsa, yayin da karatun Sheikh Kabir Kabuga ke tashi a cikin motar. Kallon yaron nasa yayi yana tuna ranar sunansa. Sai da Sheikh Kabir Kabuga ya zo garin. Murmushi yayi yana ƙara godewa Allah da ya sa ya gane gaskiya, kuma yana ƙara roƙon Allah akan ‘yan uwan nasa. Misalin ƙarfe 4 da yamma, bayan ya taso daga masallacin da yake yin sallar Juma'a, yana cikin tafiya ya ga an sha gabansa. Kafin ya ce wani abu, har sun shaƙa masa wani abu sun ɗauke shi daga cikin motar, sun kunna wa motar wuta, sannan suka ɗauki wayarsa suka yarda ita a gurin suka tafi da shi. Ko da mutane suka zo gurin wutar ta ƙi mutuwa, dole sai da ta cinye kafin aka shiga leƙawa. Bayan an ga wayarsa a gurin ne, aka ga numbar Hajiya Babba sai kira take yi. Sai kawai aka sanar da ita cewar mijinta ya yi hatsari, motar ta ƙone. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana kenan. Aisha ta yi kuka sosai har sai da ta kwanta jinya. Nan fa Eliza da Titi da Daniel suka zo har gidanta akan wai sai ta fito musu da ɗan uwa. Dama ai an ce musulmai kashe mutane suke yi. Abu fa kamar wasa har sai da aka je kotu. Aisha ta yi kukan rashin kowa nata, ga arziki amma sun tashi a babu. Domin sai da ta karɓi hukunci mai tsanani wanda sai da ta yi shekara tana jinyar kanta. Bayan ta fito ne kuma ta ɗauke kafa da su, domin ta ji zafin abin da suka mata. Ɓangare ɗaya kuma bata yarda da cewar mijinta ya mutu ba, domin bata ga gawarsa ba, kuma jikinta na bata yana raye, amma bata da hujja. Amma dai ta ce idan ma ya mutu, to ‘yan uwansa ne suka kashe shi. Tun tana jiran tsammani har shekaru suka ja, sannan bata taɓa sanarwa da yaran nata komai ba, sai da wani abu ya haɗa ta da shi Daniel ɗin. To fa a nan ne suka fara gano wani abun. Haka ta ci gaba da rayuwarta daga ita sai yaranta, kuma tana ci gaba da jan ragamar kasuwancinta har yaranta suka girma. Bata sake shiga lamarin dangin mijinta ba, sai shekarar da ya samu ƙarin girma na matsayin kwamanda. Ajiyar zuciya ta yi tana kallon kowa da ke cikin falon, sannan ta ɗora da cewa yau dai yaranka da nawa, kowa ya ji dangantakar da ke tsakaninka da ɗan uwanka da ka sa aka kashe shi. Kuma yanzu so nake ka sanar min da abun da ya sa ka kulle min yaro. Matsiyacin banza wanda ba zai gama da duniya lafiya ba. Samuel da Salis da Latifa har da Sarha da ke cikin ɗaki a kulle, Duk sun ji labarin da Hajiya Babba ke bayarwa kamar a tatsuniya. Eliza ce cikin masifa da jin haushin labarin da ta bayar a gaban yaransu. Ta ce, "Wallahi ƙarya kike yi Aisha, baki isa ki kashe mana ɗan uwa kuma ki zo ki dawo mana da zancen baya ba, kuma ki fita ki bar mana gida kafin ki ƙara karɓar hukuncin da ya fi na baya." Ta ƙarasa tana nuna mata hanyar waje cikin ihu. Kwamanda Daniel kuwa mutuwar tsaye yayi tsabar mamaki da tsananin ƙiyayyar da yake yi wa duk wani wanda ba addinin su ɗaya ba, har ma ya rasa mai zai ce. Kafin kowa ya yi magana, Samuel ya ce, "Daddy, dama kana da ɗan uwa namiji, shine baka taɓa sanar da mu ba?" To fa, wacce irin amsa Samuel zai samu daga wurin daddyn sa, shin mai daɗi ce ko mara daɗi? Bisa irin wannan tambayar da ya yi masa. Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.